Ƙasar mamaya ta gindawa Amurka jerin sharuɗan da za ta tsaya a kai tsakanin tattaunawansu da batun Iran. Idan har Iran ta kawo ƙarshen waɗannan abubuwa guda uku, to takaddama ta zo ƙarshe. Na farko, Iran ta kawo ƙarshen shirinta na makamin nukiliya gabaki ɗaya. Na biyu kuma, ta kawo ƙarshen shirinta na haɗa makamai masu linzami masu cin dogon zango. Na uku, Iran ta daina abin da Isra'ila take gani na kira ga goyon baya ga wasu ƙungiyoyi ɓangaren Lebanon da ɓangaren Siriya, Iraki da ma ɓangaren Yaman da yankin Falastinu baki ɗaya. Ta kawo ƙarshen goyon baya ta take ba wa waɗannan ƙungiyoyi baki ɗaya. Ma'ana, ƙasar mamaya tana neman taƙaita ƙarfin sojin Iran da tasirinta a ɓangaren siyasar Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Ba wai batun nukiliya kaɗai ba ne, wannan matsaya tana nuna cewa Tel Aviv ba ta son yarjejeniya mai sassauci, sai dai wadda za ta rage wa Iran ɗin ƙarfi a dukkan fannoni baki ɗaya. Waɗannan sharuɗa da ƙasar mamaya ta gindaya guda uku suna nuna cewa ba kawai batun nukiliya ne a gabanta ba, illa tana son ta taƙaita dukkan ƙarfin Iran a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Na farko, wannan buƙata nata na Iran ta kawo ƙarshen shirinta na makamin nukiliya baki ɗaya ya wuce batun kulawa ko sa ido na ƙasa da ƙasa. Yana nufin ta rushe shirin baki ɗaya, ba ma ya zama na cewa ta taƙaita sa ba. Wannan kuma abu ne wanda ita Iran ɗin ta sha nana da cewa ba za ta amince da shi ba, domin tana kallon shi a matsayin gagarumin al'amari kuma hakkinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Dole ya kasance tana aiwatar da al'amuran wato kashin kanta. Na biyu kuma, batun dakatar da shirin makamai masu linzami yana da matuƙar muhimmanci, domin wannan shine ginshiƙin kariyar Iran daga abokan gabanta kamar yadda take gani. Tehran tana ganin makamai masu linzami a matsayin kariya da kuma wato kare ƙasarta da kuma yiwuwar an kai mata farmaki ya zama tana da abin da za ta kare kanta, musamman da ƙasar mamaya ko kuma Amurka. Na uku kuma, batun goyon baya ga ƙungiyoyi da take marawa baya yana nufin ƙungiyoyi kamar su Hamas da ɓangaren Hezbollahi na Lebanon da wasu dakaru ta ɓangaren Iraki da ɓangaren Houthi da ke a Yaman. Ƙasar mamaya tana kallon waɗannan a matsayin barazana kai tsaye ga tsaron ƙasarta, amma Iran tana kallon su a matsayin ƙawaye da ke kare muradanta a yankin. A taƙaice dai, waɗannan sharuɗa guda uku sun yi tsauri ƙwarai da gaske, kuma da wuya Iran ta amince da su baki ɗaya. Idan har aka dage a kansu, to hakan yana iya sa tattaunawan ta gaza kuma rikici ya ƙara tsananta ƙwarai da gaske. Sai dai akan iya samun wasu sassauci a wasu ɓangarori, watakila akwai yiwuwar samun wato matsaya akan wasu fannoni, amma ba tare da Iran ɗin ta miƙa wuya gaba ɗaya ba. Wannan shine ainihin babban burin hadafin ƙasar mamayen da take so ƙasar Amurka ta dage ta tsaya akan wannan sharɗa, wanda koda guda ɗaya ne idan Amurka ya zama cewa ta samu gazawa ta ɓangaren Iran a kansu, to kawai su sa ƙarfin soji kamar yadda ƙasar mamayen take gani. Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin a tunaninku, a ganin ku, kuna ga Iran za ta amince da ɗaya daga cikin waɗannan sharɗa da ƙasar mamaya ta bujirowa Amurka? Idan kuma ya tabbata ta gaza cika sharɗa ɗaya da ita ƙasar mamaya ta ginda Amurka, me kuke tunanin zai faru? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.